Wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, 10 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 24 ga watan uku shekara ta 2021. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci na Kudus da ke nan Ƙaura, Zaria City, wanda majalisi mai albarka da muke karatu cikin wannan littafi Akhta'ul Musallina na babban malami Abu Ubaida Al-Walid ibn Muhammad rahimahullahu ta'ala. Littafin da ke bayani akan da yawa daga cikin kurakurai wanda muke aikatawa a cikin ibadarmu na sallah, yana ankarar da mu kuskuren don mu gyara. A karatunmu da ya gabata mun kwana ne akan kuskure na 147, wanda ya wato yana magana akan abin da ya shafi wasu kurakurai da muke hatta a cikin masallaci. Ya ce daga cikin kurakuran na 137, tarku salati fil masajidi, wato barin sallah a masallaci da ƙauracewa masallaci. Wannan wani abu ne wanda za ka samu wani ya tsare ibada amma a gida. A matsayin namiji na namiji, zancen da ya tabbata shine ba yi da sallah idan bai zo masallaci ya yi sallah ba. Allahumma sai dai idan akwai wani uzuri. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗa namiji wajibi ne ya zo masallaci ya yi sallah. Har idan ya ƙi zuwa masallaci ya yi sallarsa a gida ba tare da wani uzuri ba, to sallar nan nashi babu ita. Allah ta'ala ya kare. Mas'ala na 135 shine al-istima'i fil masajidi li adhkar al-masa'i bi sautin jama'iyyin. A malam ya ce cikin kurakuran da wasu mu suke aikatawa a masallaci, ya ce al-istima fil masajid, a tare a masallaci li azkaril masa. Me yasa aka taru? Shine wai dan ai zikirin yamma bi sautin jama'i, kuma idan ana amfani da sauti ɗaya ana yi gaba ɗaya, wato kamar ka ce wazifa da ake yi a yau. Malam ya ce irin wannan taruwa a masallaci, ko babu shimfiɗa kyalle, babu komi, amma dai mutane su taru su ƙirƙira ma kansu wani zikiri da za su ringa ɗauka da murya ɗaya suna ajewa, ko kuma a'a, su ƙirƙirar ma kansu wani zikiri da za a baiwa kowa zikiri na daban, kila ma da ambatan adadin da zai yi. Dukkan waɗannan bid'o'i ne, bai zo ba a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato wata rana ya je wajen Abdullahi dan Mas'ud, yana ba shi labari wani abu da ya gani a masallaci. Ya je ya iske wasu mutane a masallaci suna zikiri, da wanda dattijo a tsakiya ya tasa su yana cewa, kai ka ce subhanallahi kafa kaza, kai ka ce alhamdulillah kafa kaza, kai ka ce Allahu akbar kafa kaza. Abu Musa ya ga dai zikiri ne ake yi, abin da ya kamar yana da kyau, sai ya burge shi. Amma dai yana da masaniyar cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai karantar da haka ba. Wannan ya sa ya je wajen Abdullahi dan Mas'ud ya ba shi labari, na ga wani irin bid'a a masallacin, amma wallahi ban ga komai tare da wannan bid'an ba sai alheri. Sai menene ka gani? A taƙaice sai ya tasha suka je masallacin. Da ya je ya same su a masallaci da wannan dattijo yana raba masa zikiri. Abinda Abdullahi dan Mas'ud ya buɗe baki ya ce musu, to ku ƙirga, ku ƙididdiga zunubanku. Wannan abin da kuke kirgawa, a ƙirga subhanallahi kafa kaza, subhanallah alhamdulillah kafa kaza, Allahu akbar kafa kaza, to ku ƙirga laifuffukan ku kuma. Kuna ɗayan mutane guda biyu.
Ko dai kun zo da bid'a ko kuma kuna nufin kun ɗaran masahabban manzon Allah ilimi. Wato yayi inkarin wannan abu, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da haka ba. Ina fata mun gane wannan. Malam ya ce wa hadha, kun ga irin wannan a taru a masallaci ko a wani wuri ana yin zikiri, a ɗauka ɗaya, a ɗauka gaba ɗaya aji. Yace lam yaf'aluhu an-nabi sallallahu alaihi wasallama wala sahabatihi al-kiram. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai aikata shi ba, sahabbansa masu daraja ma ba su aikata ba. Walau fa'aluhu, da kuma sahabban Annabi sun yi haka, la nuqila ilaina, da an cirato sun yi hakan zuwa gare mu. Wal aslu fi zikrillahi azza wa jalla. Malam ya ce abin da ke asali wajen ambatan Allah mai girma da ɗaukaka, an yakuna sirran, ana son a ambaci Allah ne a asirce. Wala yujharu bihi, ba a bayyana ambatan Allah illa ma khassahu dalil, sai fa abin da dalili ya ware ya keɓance. Eh, akwai wurin da a iya bayyana ambatan Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan mutum ya harma da aikin hajji ko zai bayyana. Mutum zai bayyana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ko duk waɗannan kaga nasoshi sun zo a kai. Shine mala ya ce amma hadhihi sura, amma wannan yanayin ko wannan surar, min istima'i ala qira'atil azkari, mutane su haɗu suna karanta wani zikiri bi sautin alin, da sauti maɗaukaki, murtafi'un, saiti ya sama, jama'iyyin, cikin jami. Malam ya ce fahiya bid'atun muhdatha, wannan bid'a ce kagagga fi dini, a cikin addini, wala tushra'u abada, ba shar'anta ta ba har abada. Wannan ba shari'ar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka taruwa a masallaci da sunan zikirin yamma ko zikirin juma'a, wannan ba a san shi ba a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane. Tayyib, sukan ce Allah ta'ala ce wa sabbihuhu bukratan wa asila. Babu ko shakka Allah ta'ala ya ware safiya da maraice ya ce a tsarkake shi, amma yana nufin a taru ne ko a haɗu ne? Annabi Muhammad ya fi kowa fahimtar wannan ayar, ko ba haka ba ne ba? Ya fi kowa fahimtar fassarar wannan aya. Haka yayi, sai mu koma ga abin da yi. Allah ya taimake mu. Mas'ala na 136, al-imsaku anil kalami fil masjid. Akwai wanda suke kallon kuma idan ka shiga masallaci to shiru za ka yi. Malam ya ce kame baki a masallaci, a ƙiyin magana, a ƙiyin zikiri. Malam ya ce wannan shi ma kuskure. Wa hadha yaf'aluhu ba'd an-nas. Wannan din a shiga masallaci a zauna a shiru, wasu daga cikin mutane suna yi i'tiqadan minhu, suna masu kudurta cewa annal kalama fil masjidi, wai yin magana a masallaci, ya akulul hasanati kama ta'kulun narul hatab. Wai idan mutum yana masallaci yana magana, maganar da yake yana cinye kyawawan ayyukan shi kamar yadda wuta ke cin kira. Wa yahtajjuna ala dhalika bi hadithin, suna kafa hujja akan haka da wani hadisi wanda la asla lahu, baya da asali, wala yathbutu an annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kuma ma tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wa huwa al-kalam, wa huwa shine wai aka ce Annabi ya ce al-kalam fil masjid ya'kulu al-hasanat. Aka ce wai yin magana a masallaci ko yin zance a masallaci yana cin kyawawan ayyukan bawa, kama ta'kulun narul khatab, kaman yadda wuta ke cin kirare. Malam ya ce wasahihu, zance mafi inganci, annal kalama fil masjidi mubahun, magana fa a masallaci ya halasta. Ko wala shay'a fihi, dan mutum yayi magana a masallaci babu laifi. Ina fata mun gani. Amma dai da sharadi ya zam ba za ka shiga cikin hakkin wani ba. Kun gane? Ga wani yana karatu, wani yana nafila, ku zo nan ku kafa fira. Wannan baya da kyau. Ina fata mun gane. Ba za a ci nama ba, naman wani ba.
Banda nake nufi da cin nama, ba za a ci namar wani ba, ba za a yi gulmansa ba, ba za a yi annamimanci ba. Dan dai magana miƙo min wannan. A ɗan tattauna har ma a ba da labari. Wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu har su ranka labarukan rayuwar da suka yi a jahiliya. Ina fata mun gane. Wannan babu laifi, amma a ɗaga murya ana sauti da sauti mai nisa, ana ɗaga murya ana dararraku, ana yin abe waɗanda ba su dace ba, wannan shine abin hani. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ya taimake mu. Mas'ala na 137, albasku ko albisaqu wa takhattum tujah alqiblati aw fil masjid. Wato malam yake cewa cikin kurakurai na gaba, albusku ko albisaq, yin kaki a masallaci, wa tanakhum ko zuba majina a masallaci, tujahil qibla, wato ayi kaki a tofa ɓangaren alƙibla. Kun gane ko? Aw fil masjid ko a masallaci, wato shi ma wannan kuskure. Nan maganar guda biyu ne. Mutum ya tofar da majina ɓangaren alƙibla, sawa'un a masallaci ne ko ba a masallaci ba. Ina fata mun gane. Tofar da majina a cikin masallaci. To dukkan waɗannan kuskure. Sai malam ya ce almasajidu hiya buyutullahi azza wajal, masallatai ɗakunan Allah ne mai girma da ɗaukaka. Walidha yajibu an tusana. Wannan yasa tunda ɗakin Allah ne yake wajaba a kiyaye masallacin an kulle ma fihi, a kiyaye masallacin, a tsare martaban masallacin daga duk abin da ke cikin shi ko ga duk abin da zai haifar da ihanata, duk abin da zai sa ga an tozarta masallaci, ba a kimanta shi ba, ba a darasa shi ba, wajibi ne a nisance shi. Walidhalika naha annabi sallallahu alaihi wasallam anil busaq. Saboda haka ne ma manzon Allah ya hani akan kaki, wa tanakhum fil masjid, da tofar da majina ko kuma miyau a masallaci, kama fi sahihaini, kaman yanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, min hadith Anas, wato hadisin Anas dan Malik, Allah ta'ala shi kara masa yadda, kala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam albizaqu fil masjid khati'a wa kaffaratuha dafnuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaki ko majina a masallaci laifi ne, shine ma'ana khati'a. Kaki, tofar da kaki ko majina a masallaci laifi ne, wa kafaratuha, amma kafaran wannan laifin dafnuha shine ɗan har ka riga ka yi, to kai ƙoƙari ka ga ka rufe shi. Ina fata mun gane. Wannan kaga ma ana magana akan wato masallatai irin na da ke, wanda za ka iske an shata ginin ne, kila ƙasar babu fulo, turɓaya ne, ko sai dai a zo a shimfiɗa shimfiɗa kawai. To idan mutum ya yi kaki, walla lura ya bijiro ya yi kaki, sai ya tofa a masallaci, to sai ya ɗebo ƙasa ko sai ya ja ƙasa sai ya rufe. Shi ne kafara, bi ma'ana an yafe masa wancan kenan. To amma masallatanmu a yau, a yi haka. Ga tiles. To shi kenan, ai saman tiles ɗin akwai kafet. Ko? A ɗaga kafet ɗin a yi. Domin yau da gobe shi ma zai fito, zai bayyana, kuma zai rinƙa ba da wani irin yanayi, ƙila na wari ko na tsami ko makamancin shi. Kun gane? Saboda haka kaga kenan mu yanzu har 'yan haba-haba ya zamana akwai lalurar da a yi haka, to goma ma a yi na masallacin tsofaffi. Ko ba yi na masallacin tsofaffi? Na? Yawwa, aje abin zuba.
Mai ƙasa a ciki.
Eh, ƙwarai da gaske mai ƙasa ce. Dan akwai masu lalurar haka. Kenan, sai a je a samu wani angul can, wani gefe can, sai a aje. Kar a ce dan mutum ya samu lalurar irin haka a ce ya daina zuwa masallaci. A ya zo, amma sai iyakar bakin ƙoƙarin shi.
Sai a tanada mashi wani wuri wanda zai je ya biya bukatarsa ta tofar da majina da sauransu, ya zo ya zai ta sau. Amma da yin bille da majina a masallaci, kaga ai bai daidai ba. Allah ya taimake mu. Na wara'a sallallahu alaihi wasallam khawatan fi jidar al-masjid. Wata na manzon Allah ya ga majina a garin masallaci. Fa hatta bi hasahu, annabi ya sa sandan shi sai ya kankare shi, ya kankare. Kun gane ko? Sun makala, sannan ya ce, sannan annabi ya ce, idza tanakhama ahadukum fala yatanakhamanna qibala wajhihi wala an yaminihi wal yabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi al-yusra. Muttafaqun alayh. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya kwashi, bayan ya kankare wannan majina, sai ce, idza tanakhama ahadukum, idan ɗayan ku zai yi kaki, fala yatanakhamanna qibala wajhihi, kada ya kaki ɓangaren fuskan shi, wato gaban shi haka, wala an yaminihi, kuma kar ya tofar a damansa, wal yabsuk an yasari, yayi a hagu, aw tahta qadamihi al-yusra, ko a ƙasan kafan shi na hagu. Muttafaqun alayhi. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Qultu, malam mai littafi ya ce, nace, wa qad dhahaba ba'd ahli al-ilmi ila hurmati al-bisaq tijah al-qibla mutlaqan. Yace da yawa wasu daga cikin mazuwa ilimi malamai sun tafi akan haramcin yin kaki yana fuskanta, wato tofa kaki a fuskan alƙibla kai tsaye, sawa'un kana fil masjid aw fi ghairi, sawa'un a masallaci ne ko a wajen masallaci. Wasawwabahu shaykhun min mashayikhina, wato sannan wani malami cikin malamanmu ya datar da wannan, yana ganin wannan maganar gaskiya ne, wato shine al-muhaddith Jalil al-Albani, babban malami Muhammad Nasiruddin Albani ya rinjayar da wannan, Allah ta'ala ya masa rahama, kama fi silsilati sahiha, kamar yadda yake a cikin silsilatul ahadith as-sahiha. To Allah ya taimake mu. Wannan yana nuni dai a dunkule, wato idan masallaci irin masallaci ne na da wanda yake ƙasa ne da sauransu, ya zama da mutum yana da lalura ya iya, shine aka ce to ya kiyaye ɓangare guda biyu, kar ya tofa a gabas, sannan kuma kar ya tofa a ɓangaren dama, don kiyaye martaba da kuma darajar dama. Ina fata mun gane. Idan kuma masallaci ne irin namu wannan, to mutum ya kiyaye, har kuma a ji irin waɗancan, ko mutum ya zan ya san yana mura, ya zan yana yawo da tishu ko kuma handkerchief ko wato a tare da shi, don ya biya buƙatar su irin wannan. Da yawa ma malaman lafiya suna kallon, wato idan mutum na mura yana yin majina, yana yin kaki, to ba handkerchief ne ya fi dacewa da shi ba, wato tishu ne ya fi kamata, ta yadda da ya tofa zai zuba. Shi ko majina, ai shi ko handkerchief ko makamantansu, ai idan ka tofa majina ko kila ko wasu ƙwayoyin cuta haka ne, sannan idan ka zo an jima ka sake amfani da shi, ka ga ragowar ƙwayoyin cutar da ke irin wannan zai iya komawa cutar da shi. Haka kuka ce ko malam? Allah ya taimake mu. Saboda haka shi zan yi ganin kuma mutum ya samu tissue ko makamantansu da ya yi shi once ya abin nan da kuɗin da nation a jihu zai mai da in a ƙasan ƙafar shi zai aje aje, in a ƙasan kafet ne zai aje aje, in ya gama sallah sai ya tattara sai a je a yar a juji ko makamantansu. Mun gane ko? Na.
Ai ka zo.
Na?
Ka.
An zo wajen ko? To alhamdulillah.
Dama irin wanda kakin ya kai kan bango.
Eh.
Shine
Shi ne sai a share.
Sai kai magana.
A matsala na 128, raf'u sauti fil masjidi. Na? 138, raf'u sauti fil masjid, daga murya a masallaci. Wa huwa min al-umur al-muntashira. Malam ya ce daga murya a masallaci kuma yana cikin al'amura wanda suka watsu yau. Walal asaf fi masajidina, ya ce abin takaici, abin bakin ciki a masallatanmu. Wani lokaci ka ji ana hayaniya, wani lokaci ka ji ana faɗa, ko ba haka ba ne, kuma mara dalili. Gane? Ya ko mara dalili.
Kenan in akwai dalili, misali ana neman gaskiya ko makamantansu, wani ya tsananta yana abin da bai dace ba, babu laifi don a dawo da shi kan abin. Ya riga yana ɗaga murya, in ya ɗaga murya yana abubuwan da ba su dace ba, ana son a yi masa gyara. Kidan aka yi magana a hankali ba zai ji ba, ko ba haka ba ne, ba zai ɗauka da muhimmanci ba. To dan a sai a ɗaga murya a taka mashi birki. Mun gane ko? Amma dai kar a yi faɗa. Ana ba da labari wata rana 'Yar'adua, Allah ya ji ƙanshi, yana gwamna, sai suka je wani masallaci na Juma'a. Ana zaune irin masu fure huɗuban nan, ya faɗi wani magana sai ya zama ma mamu kamar bambara kwai haka. Kan ka ce kwabo sai kaya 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 kaya. Ana musayan sawu a masallaci. Sai security na gwamna suka ce, "Excellency, a tashi a wajen nan." Suka zo, wasu na ganin a tashi kuma sai suka zo sai suka kwabarin nashi haka sai suka keɓe. Sai ce, "Kai ku ƙyale su nan, ba masallacin Izala ba ne?" Aka ce nan Izala. Ya ce in kaga suna faɗa gaskiya suke nema, suna gama za su daidaita. Sai ya ce suna gama gaskiya su daidaita. Ku kama gaba, ku ci gaba da sallar ku kawai. Allah ya taimake mu. Malam ya ce, wa idza kana raf'u sawti bizikri wa qira'ati al-Qur'ani fil masjid manhiyan aw. Malam ya ce idan ya zamana ɗaga murya da zikiri ko ma karatun Qur'ani a masallaci mun ce an hana, kamar yadda muka karanta a baya. To fa ma zalika biman yarfa'una aswatahum fil masjid bil hadithi fil umuri dunya at-tafiha. Ya kake zato ga wanda, menene, me kake zato ga wanda kuma suna ɗaga murya ne a masallatai ta kan, wato bil hadithi fil umuri tafiha, fil umuri duniya at-tafiha, idan suna ɗaga murya ne a masallaci akan al'amuran duniya wacce take bata taka kara ta karya ba. Faqad akhraja Abu Dawud min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Wato al-Imam Abu Dawud ya fitar da hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ta'ala shi kara masa yadda, ya ce i'takafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a masallaci, fa sami'ahum yajharuna bil qira'ati, sai ya ji su suna bayyanar da karatu. Fa kashafa sitra, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai yayi suturan da ke wajen sallar shi. Akwai wuri da aka keɓe masa ko ya keɓe dan ya zauna a masallaci ya yi itikafi. Mun gane ko? Sai cire labulen ya leƙo, wa ƙala sai ce, ala, ku saurara, inna kullakum munajin rabba, fala yu'dhina ba'dukum ba'da, wala yarfa'anna ba'dukum ala ba'din fil qira'ati aw qala fi salati. Wal hadith sahahu Shaykh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Malam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurara ya ku jama'a, kowannen ku na ganawa da Ubangijinsa ne. Fala yu'dhina ba'dukum ba'dan, kada ɗayan, kada sashin ko fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'dan, kada wani sashin ku ya kuskure ya cutar da wani sashi. Wala yarfa'anna ba'dukum ala ba'din fil qira'ati, kada wani sashin ya rinka ɗaga murya da karatu akan sashi. Aw qala fi salati, ko kuma ya ce a masalla. Kamar yadda muke wani lokaci a masallatai. An ƙare sallah, liman ya ƙare sallah, masabukai suna ƙala'i. Sai ka ji masallaci ya ɗinke. Wannan na shiga cikin wannan, wannan karatun wannan na shiga cikin wannan, wannan bai zo a sunnar Annabi ba. Annabi ya hani akan haka. An gane ko? Malam ya ce wal hadisu sahahahu Sheikhul Albani. Wannan hadisin Malam Albani ya inganta shi, rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. Matsala na 199, ilanan na'ayi fil masjid, sanar da mutuwa a masallaci. Ilan an-na'i fil masjid, shelan mutuwa a masallaci. Irin yanda ake, sai ka ji mutum ya fara, ana buɗe speaker, kup, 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 inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an maimaita sau uku. Sannan ce wani na gidan wani ko wanci na gidan wani Allah ya yi mata rasuwa ko? Sannan bayan an wannan sai a sanar za a yi jana'iza lokaci kaza ko to a mai da masallaci wajen irin wannan, malam ya ce kuskure. Kun gane mu? Wa hadha muntashirun fil qura wal aryaf. Malam ya ce wannan kuma shelan mutuwan nan abu ne wanda ya watsu a ƙauye kuma da birane. Wa huwa min amalil jahiliya, kuma wannan na daga cikin ayyukan jahiliya. Faqad kanu idza mata rajul fihim, sun kasance idan wani mutum a cikin su ya mutu, yasiluna ala abwabid duwar wal aswaq, sukan tura mai shela a ƙofofin gidaje ko a gefen kasuwa, sukan tura man yu'lina an wafati, a nan ga yawo ana sanar da mutuwar shi, wa yadhkuruna mahasinahu, ana faɗan kyawawan ayyukansa, wa mafakhira, ana takama, ana alfahari, wa mafakhiru. Walidha faqad karihu kathiran min ahli ilmi, saboda haka ne yasa ma da yawa daga cikin mazuwa ilimi suka kyamaci haka. Qultu, malam mai littafi ya ce, wa hadha wala shakka anna hunaka naw'un min an-na'i ko mashru. Yace babu ne makawa, wato anna hunaka naw'un min an-na'i al-mashru, akwai wani nau'i na sanarwa wanda yake mashru'i ne an yarda. Akwai wani nau'i na sanar da mutuwa wanda an yarda, kama fi sahihaini, kaman yanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Hurairah, daga hadisin Abi Hurairah kala ya ce na annabi sama an-Najashi fil yawmi alladhi mata fi, ce manzon Allah ya sanar da mutuwar Najashi a ranar da ya mutu. Da wannan yasa sai malamai suka ce kenan na ayo din nau'i biyu ne. Akwai shelan mutuwa wanda ake yi a jahiliyya, shine irin wancan ana ɗaga murya ana faɗin wasu ayyuka nashi na alheri da ƙudurta cewa wai mala'iku za su yi shaidan wannan aikin, har ma ko da bai aikin ba sai a rinka ƙirƙiran ƙarya, duba da cewa wai saboda Annabi sallallahu alaihi ya ce ku ɗin nan ku ne shaidan Allah a bayan ƙasa. Saboda haka abin da aka ba da shaida shi mala'iku za su kai ma Rabbul Izzati, sai mutane su rinka ƙirƙiran ƙarya. To ba shine manufar hadisin ba. Ina fata mun gani. Wannan yasa sai malamai suke cewa idan ana sanar da mutuwan nan dan kiran mutane ne su zo su yi sallah, to babu laifi. Amma a kauce ma wato kamanta shi shelan mutuwa da kuma kiran sallah, sannan a kauce ma yanda za a ruɗa mutane ciki ya ɗori ruwa ko a firgita wani da mutuwar wani alhalin ba shi ne ya mutu ba. Ina fata mun gani. Shi yasa kuke kallon don kauce ma wannan, a maimakon wato a sanar a lasifika kuma da irin wancan usulubin, to sai a kauce mishi. Babu laifi an yi mutuwa cikin dare, a a'aika masallatan anguwa a sanar da cewa wane Allah ya masa rasuwa, za a yi sallah lokaci kaza. Ina fata mun gani. Wannan babu laifi a cikinsa, domin Annabi sallallahu alaihi yana nuna mana ana son wato jama'a masu yawa su halarci sallar janaza. Annabi ya nuna mana babu wani mutum da mutum 100 za su halarci sallar jana'izarsa suna roƙa masa gafara, babu mushriki a cikinsu ko ɗaya face sai Allah ya gafarta masa, sai Allah ya ba su cetonsa. A wani ruwayar 100, akwai wani ruwayar 40, wani ruwayar ma sahu guda uku. Yasa kuke gani ko da mutum uku ne kaɗai za su sallaci sallar gawa, da fata mun gani, to za su tsaya ne ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Ana son komun ƙanƙantar mutane suke sahu uku. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka a irin wannan yanayi, idan ya zan hanya shine kaɗai hanyar da za a bi a sanar da mutane mutuwa, to ya halasta sai a aika masallatai, amma ba tare da an shela a lasfika ba da makamantansu. A sannan bugu da ƙari ma yanzu ga yaro ba ƙiuya. Ko ba gani?
Wayannan ya zama mutane jaraba. Wani da shi yake kulle zikirin dare, kuma da shi yake buɗe zikirin safe. In zai kwanta bacci shine abin da yake kallo na ƙarshe. Idan ya tashi kuma shine abin da yake kallo na farko. Ko ba haka ba ne? To in aka yi amfani da irin waɗannan, kaga babu laifi. Kuma da wannan bari mu ankarar da wasu kurakurai kuma da ake wajen abin nan. A rinƙa daurewa ana yin haƙuri, tunda yanzu komai namu a ƙididdige yake, ana tafiya da lokaci, ko? To a rinƙa ƙoƙarin, wato musamman waɗanda abin ya shafa, wanda aka san shi ne jigo, shi ke da alhaki a kowane gida, a kowane family akwai babba. Ko ba haka ba? Gidan ko da aka ce babu wani mai faɗa a ji, babu wani wanda ya isa ya yanke hukunci ya yanku, to wannan gida akwai matsala a cikin shi, ko babu? Akwai ko? To tun da ka san kana da na gaba da kai, na gaba da kai shi ke yankewa, to don Allah kar ka ba da sanarwar jana'iza ƙarfe 8. Ka san ba huruminka ba ne. Na faɗi wannan ne saboda ana samun ruɗani. Ko ba haka ba ne? Saboda haka tun da ba huruminka ba ne, sai ka bari wanda ke da hurumi ya yanke. In baya kusa, ko sai ‘yan uwa a taru a yi shawara, shi ma ko da shi ke da hurumin ya yanken, ya daina gaba gaɗi don yana ganin shi ne babba. Wa amruhum shura bainahum, ya nemi shawarar ‘yan uwa, abin da aka yanke shawara sai a tabbatar, sai a sanar wa mutane. Kaga kowa ya san magana ɗaya ga lokacin da za a yi jana'iza. Kuma idan an sa, a rinƙa bari lokacin ya cika, kuma idan an sa, har in dai ba an samu kuskure ne, ƙila ta janibin wajen haɗa shi ba, ko da haƙi ne ba a gama ba, ana iya yin sallar da a yi losing mutane sannan an gama haƙin a je a sa shi. Ina fata mun gane. Yana da kyau kuma a rinƙa aunawa. Shi dai ba a son wato a ɗauki lokaci mai tsawo ba a rufe gawa ba. A daidai lokacin da kuma ba a son a yi sallar jana'iza a lokacin da ba za a samu mutane ba. Ina fata mun gane. Idan mutum ya rasu da farkon dare ko da la'asar, in dai za a samu mutane da daddare bayan isha, za a iya yin sallar jana'iza. Dama dalilin da yasa aka ƙyamaci sallar isha, sallar jana'iza da daddare shine saboda ƙarancin mutane. Har idan an sanar da mutane za su zo, ya halasta a yi. Kuma mu rinƙa ƙoƙari, wato sallar jana'izar nan fardu kifaya ne. To mu rinƙa ƙoƙari kuma a daidai wannan lokacin kar ya shagaltar da mu, ya sa mu rinƙa tamfarar da fardu aini ɗinmu. Wani lokaci akan yi rasuwa, kila bayan la'asar, kila kuma gab da la'asar, sai a ce jana'iza ƙarfe 6, ko? Ko a ce jana'iza ƙarfe 6. Ga magariba na yi shida da kila 6:30 ne ko 7 saura. To yanzu 6 zai yiwu a yi sallar janaza, a je makabarta, a yi biso, a dawo, a samu sallar magariba a kan lokaci. Kun gane? In akwai matsalar irin haka, to sai a kalla to bayan magariba, idan aka ce bayan magariba, za a iya yin sallan bayan magariba? Kun gane? Kuma a je makabarta a yi biso, a dawo a yi isha. Idan shi ba zai ba, to a kai bayan isha. Ina fata mun gane. Ku ko masallatan anguwa da aka ce za a yi sallar jana'iza ƙarfe 8, lokutan sallar muna bambanta. Ko ba haka ba ne? Wanda suke sallah ƙarfe 8:30 ko ƙarfe 8 ɗin, to sai su ɗan dawo baya. Ina fata mun gane. Don a ba da dama, uzuri ne ya taso, kowa ya je ya samu sallar jana'iza. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan wasu kurakurai ne wanda nake kallon muna yi. Sannan kuma kuskure ne a yi rasuwa cikin dare. Za ga lokaci cikin dare an kammala shi, amma jana'iza sai a ce sai ƙarfe 2.
Gari ya waye.
Ko ba haka ba ne? Sai a ce sai ƙarfe 2. Kai ko 11 ma ya yi nisa. Kun gane ko? Ya rasu tun dare, kowa ya sani, kila ma tun farkon dare kowa ya kwanta da sanin mutuwa. To me zai sa ba za a yi ƙarfe 7 ba? Hikimar haka za a iya sallan wanda duk zai je hidimansa ya tafi. Amma ka kai ƙarfe 2, Ko ka kai ƙarfe 11, ƙarfe 11. To ko dai ka hana mutane su je hidimar gabansu ne, ko ka takura su su je su dawo, ko kuma an san tafi shi kenan. Ka yi ma shi wannan mamacin asara na adadin mutanen da za su ce Allah ya ji kanshi, za su sallace shi. Ka yi wa mutane asara na ladan da ya kamata su samu da sun sa sallar gawa. Haka ne ko? Saboda haka duk waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata a ce muna lura, muna sanya su a cikin tsari. Sannan ga wani kuskure da muke, sai a sanar da sallar jana'iza ƙarfe 8, mutum ba zai zo ba sai 8 ɗin. Wanda kamata ya yi, idan za a yi sallar janaza ƙarfe 8 ko, to kamata ya kafin 8 ɗin kowa ya gama zuwa. Amma mu sai kaga an daidaita sahu 8 ɗin, ana sa a kabbara ga wasu can na zuwa. Saboda ya zame mana jiki, so exact time ɗin sannan kowa sai ya zo. Wannan yasa za ka ga sallar janaza ba a damu da a daidaita mashi sahu ba yadda ya kamata. Sannan bugu da ƙari ba a damu da ma tsaftan wurin ba. Sai ka ga a juji ko a gefen kududdufi ko a duk inda, ko ba haka ba ne. Wanda ya kamata ne har ma idan ya zamana, wato idan an buɗe wani sabon anguwa, to idan an ware wuri wanda yake na activities ne na anguwa, za a yi sallar janaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, a samu wasu al'umma voluntarily sai an sai wannan wurin saboda sallar janaza. Ina fata mun gane. Kaga dai ba za a rinka barin wurin ya datti ba. Haka ne ko? Kuma za a samu in ma an tsatsaga sahu, tunda dai mun gane a sunna wannan manne wanda ake yi bai da asali. Ana yin sahu irin sahun sallah. Ko da distance ɗin da ke tsakanin sahu da sahu bai kai na yanda yake a masallaci ba, amma dai alal aƙalla ana son sahu ya miƙe. Ina fata mun gane wannan. Ya zama na mun yi wannan tsari, kuma da zaran an ce za a yi jana'iza waje kaza ne, a yi ƙoƙari a tabbatar da inda za a yi jana'iza. Idan aka tabbatar da inda za a yi jana'iza, to duk wanda ya zo sai a nuna masa nan ba za a yi fakin ba, saboda nan za a yi sallah. Ina fata mun gane. Duk wannan zai taimaka mana. To amma ba mu da wani tsari irin waɗannan. Yasa kake kallon ana barankada ma a wajen sallolin gawa. Haka ne? Sannan babu laifi dan mun samu loudspeaker, wato irin wireless ɗin nan. Aka zo wani lokaci, sallar nan, sallar gawa yana cikin ibadar da, wato, kamar ka ce ibadar da aka raina shi. Me rainawa? Sallar gawa za ga daidai da wanda ma bai sallar yakan zo sallar gawa. So haka in aka zo sallar za ka iske wani in ya zo ya ce Allahu akbar, kawai Allahu akbar zai. Ya ja bakin shi shiru. In an ce assalamu alaikum, an sake ce assalamu, Allahu akbar, ya ce Allahu akbar. An ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yo, wannan ai shine damar da, wannan shine hikimar da yasa wato mukan amfani da damar a ce an karar da mutane za a yi kabbara kaza, a kabbaran farko za a karanta kaza, a na biyu za a karanta kaza, a na uku za a karanta kaza, a na huɗu za a karanta kaza. To idan jama'a suka yi yawa ko ba kasafai sai sautin liman ko mai tunatarwa yake kai baya ba. Kun gane ko? Saboda kaga idan akwai ɗan wireless hakan nan, wireless wanda yake shi kamar two in one, mic ne, sannan yana ɗauke da speaker shi. In an magana daga nan inda nake ɗin nan masallacin nan, alal aƙalla aka kai kila kusa da ƙofar gidan ma'aji can ko ma sama, za a iya jin abin da ake faɗa. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka wannan yana da cikin kurakuran da ya kamata shi ma mu ɗauki mataki a kai. Zuwa sallar jana'izar mata, kar ya zan biki, kar ya zan gasa. Ko ba haka ba ne? Ya zan har idan za su je, har idan za su je, to ya zan sun nesa da maza. Ya zan an yi tsarin da ba za su rinka haɗuwa da maza ba. Har idan ya zamana za su rinka haɗuwa da maza wajen zuwa ko wajen dawowa, wato wannan, to su zauna a gida shine yafi daidai da suna da zuwa suna kafaɗa da kafaɗa da maza. Ina fata mun gane. Dama dai da yawa malamai na kallon duk falalar da aka ambata ana samu idan an sallaci sallar jana'iza, ana magana ne da maza ba mata ba. Shi yasa Imam al-Bukhari ma da ya kawo wancan maganar, wato dan ya nuna mana cewa wato da maza ake nufi, Sai jinkirta wato faɗin wancan hadisi da ke nuni akan ƙiradi ɗin nan ko falalan nan, sai ya bambanta shi, ya kawo magana, sai ya fara kawo maganar matan, sannan sai ya kawo maganar maza, dan dai ya nuna mana cewa dai wannan magana ana magana ne da maza ba mata ba. Ina fata mun gani. Amma dai ala kulli halin mas'ala ce ta saɓani wanda na san hatta a matakin ƙungiyar Izala a wannan ƙaramar hukumar an zama an presenting papers, an kawo dalilai tsakanin waɗanda suke kallon cewa a hana maza zuwa mata zuwa gaba ɗaya, da waɗanda suke kallon cewa a'a, gyara ya kamata a gyaggyara musu, amma dai su ba suna da kaso mai tsoka idan sun halatta. To ni dai kushen da muke yi shine yanda ake samun gamayya, babu bambanci tsakanin mu da su, ko ba ne? Ana tarayya a wajen zuwa, ana tarayya a wajen dawo, har ma abin sai zan kaman biki. A daidai lokacin da maza can suka taru suna jiran a zo da gawa, su ma mata a can sai ga su ma sun yi nasu gungun suna jiran a fito da shi. A daidai lokacin da za ga namiji ya sanarwa a rediyo ko a nesa can ya niki gari ya je jana'iza anguwar Liman, anguwar Ƙarfe Marmara, ita ma sai ga ta ɗauki zani, ta ɗauki hijabi ko ta hau acaɓa ta tafi Marmara. Mai ta je? Ta je sallar jana'iza. Mun gane ko? To waɗannan abubuwan ya kamata mu kalle shi da idon basira don mai gyara. Allah ya mana gudu. A taƙaice, na a taƙaice wato mun ji cewa mun ji kurakurai da kuma abubuwan da muke kallo ne na gyara dangane da wannan matsala ɗin. Kuma ina kallon a daidai wannan gabar ya kamata mu sa, wato mu sa nukuda, kuma sai idan Allah Ta'ala ya kai mu gaba, yadda na ce yau rana za mu yi tashe, ko ba haka ba? Yau 10 ne ga wata, abin da ya rage mana kwana kamar ka ce 10 ko 20 bai kai ba, za mu shiga cikin watan Ramadan. Kuma Ramadana nan idan ya zo, wato dama komai akan dakatar sai a shagaltu da ibadar Ramadan nan da kuma wasu abubuwa da suka shafe shi. So mukan yi ƙoƙari idan Ramadanan ya gabato a ɗan shirya muhadarori da ɗan wayar da kan al'umma maza da mata yadda za su fuskanci Ramadana ɗin, wanda muna fata.